Tuni gwamnan jihar Kano ya kamo hanya daga jihar Kaduna zuwa jihar Kano a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano kamar yadda kotu ta tabbatar da shi. Kamar yadda kuke gani, motocin gwamnan jihar Kano kenan ɗauke da wasu daga cikin mukarrabansa da suke tafe daga jihar Kaduna, inda suka nufi jihar Kano domin komawa gida. Da safiyar wannan rana ta Lahadi kenan, 14 ga watan 1 na shekarar 2024, wanda gwamnan jihar Kano zai shiga jihar Kano tare da karɓar al'ummar jihar Kano da suka shirya domin tarbarsa bayan dawowa daga babban birnin tarayyar Abuja. Tun da farko dai gwamnan jihar Kano ya bayyana a birnin tarayya ne domin sauraron hukuncin da kotun koli za ta yi kan batun kujerarsa da sauran kujeran mabambantan gwamnonin jihohin Najeriya, wanda aka gudanar da hukuncin a ranar Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024, wanda kuma kotun ta tabbatar masa da kujerarsa a matsayin halastaccen gwamna cikakke a jihar Kano. Daga nan ne kuma gwamnan ya muskuta zuwa jihar Kaduna, wanda ya masauki a jihar tare da miƙo saƙonnin murna da kuma godiya ga al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Inda kuma da safiyar wannan rana, gwamnan ya gama shirye-shirye tare da tunkarar jihar Kano domin komawa gida jihar Kano kamar yadda kuke gani, wanda tuni ya kamo hanya tare da tawagar motocinsa kamar yadda idonku yake gane muku. Inda a jihar Kano tuna al'umma suka shirya tsab tare da bayyana a bakin bodar iyakar Kano da Kaduna domin tarbar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. A daidai wannan lokaci da wannan safiya ta Lahadi kenan, wanda suke ci gaba da sauraron shigar gwamnan zuwa jihar ta Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.